Afwan. A bisa zaili ɗin wannan aya, Abu Ishaq as-Sa'alabi ya fitar a tafsiri ɗinsa da isnadi na Abu Zar, da isnadi zuwa ga Aba Zar al-Ghifari radiyallahu anhu, yake cewa na yi sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wani ini daga inanuwa, na sallaci sallan azhar. Sai wani mai bara ya zo yana bara, wani mai roƙo ya zo yana roƙo, wani bai bashi wani abu ba, ma'ana a da yi baran ba wanda ya bashi wani abu a masallacin. Sai wannan mai bara ya ɗaga hannuwansa zuwa sama yana cewa Allahumma shahad, yana cewa ya Allah ka shaida, lalle na yi bara a masallacin annabinka sallallahu alaihi wasallam wa alihi, falam yu'tini ahadun shay'an, wani bai bani wani abu ba, Allah ka shaida. Wa kana Aliyu fi sallati raki'an, Imamu Ali alaihi salam yana a cikin sallah yayi ruku'i, fa'au ma'a ilaihi bi khansarihi, sai ya mai nuni da ƙaramin yatsansa al-yumna ta dama, wa fihi khatim, a cikinta akwai zobe. Fa aqbala as-sa'ilu fa akhadha al-khatima, sai wannan mai bara ya zo ya karɓi wannan Ali alaihi salam, a karaman yatsan Imamu Ali alaihi salam. Wa zalika bi mar'ayi min annabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Sadda Imamu Ali alaihi salam yayi wannan, manzan Allah yana kalla, halin yana a masallaci. Farafa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama da sama, sai manzan Allah sallallahu alaihi ya daga ganinsa zuwa sama, yayi addu'a yana cewa Allah akhi Musa sa'alaka, ya ce ya Allah, lalle dan uwana annabi roƙe ka, ya ce rabbi shrah li wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ashdud bihi azri wa shurkuhu fi amri. Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga lokacin da Amirul Mu'minin salam ya ba da kyautan zobensa ga wannan mai bara, sai ya ce ya Allah, lalle ka saukar da Alƙur'ani akan haƙƙin Musa salamullahi alaihi, inda yake cewa sanashudu aduduka bi akhika, da sannu za mu ƙarfafa dancanka da ɗan uwanka, wa naj'al lakuma sultana, za mu saka muku hujja wanda wannan sultan muna ba mutane haƙuri saboda rashin ingancin sabis. Karatun a haka zai yi wahala, kuma hanyoyin da ya kamata in bi sun citura. Saboda haka ina ba mutane haƙuri, wannan ba daga gare mu ba ne, wani abu ne wanda ya fita daga cikin sulɗaninmu. Sai dai zuwa gobe in Allah subhanahu wata'ala ya yarda mu sake haɗewa da ku daidai misalin ƙarfe 3 na rana insha Allah. Amma halin da yanzu sabis ɗin yake nunawa ba zai ba mu daman wannan karatun ya ci gaba ba insha Allah. Fi amanillah.